Idan mutum ba kowa ba ne a gun Allah, to za ka ga bai damu da manzan Allah ba. A wannan rana al'ajabi babba ya faru, wanda kusan shine ƙarshen magana ta a nan. Sai da Lujud ya ɗaga hannu ina cewa Allah ka kawo min ɗauki. Malam, ka duba ƙur'ani, sai kawai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fara kwamen akan abin da ya faru. Ina cewa istastaji suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati. Naga ka ɗaga hannunka ya Rasulallah, kana addu'a in kawo ma taimako, to na ansa zan kawo ma taimako yanzu, zan kawo mala'iku 1000 filin yaƙin nan. An ka ji ana cewa gagara misali shine shugabanmu. Mala'ika kuwa mala'ikiya, Allah yana so ya ce kowane kafiri ɗaya zan ajiye mala'ika guda ɗaya don yi mukawama da shi akan shugaba fa. Kuma Allah ya zo kuma cewa wannan mala'ikun guda 1000 ba na aiko su ba ne ma don su taimake ka. Ma ja'alahumullahu illa bushra, kawai dan farin ciki ne da in ma bishara, ka ji daɗi a zuciyarka, ka yadda cewa ma wadda aka rabbuka wa maƙala. Ke na turo masu ne don haka. Sai ce waman nasru illa min indillah, iya taimakonka sai ni nan. Ayar da tafi wannan ban tsoro da ta'ajibi ita ce wacce Allah ya ce iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati. Ka tuna ya Rasulallah yayin da ne wahayi ga mala'ikun su kansu da suka sauka a filin Badar, ne musu wahayi cewa an nima ako ko mala'iku da na ce ku sauka a filin Badar, ni ma ina tare da ku a wannan tahowar da za ku yi. Duk nan me Allah yake koya mana, ya kamata mu shiga hankalinmu. Duk abubuwan nan Allah yana faɗa mana kullum, yana cewa in fa na faɗi abu a Ƙur'ani ina gaya muku ne liyar dabbaru ayatihi. Ya ce don ku dinga tadabburin ayoyin. To billahi lazi kafin kai tadabburin sama, kafin kai tadabburin kogi, kafin kai tadabburin jawun da muke ciki, ka ɗauko wannan zati na Muhammadiyya ka sa a gaban don ka yanke rayuwarka wajen yi masa hidima. Sai Allah ya ce mala'ikun nan ne musu wahayi, na ce ni ma fa ina tare da ku. Fasabbitul lazina amanu sa'ulqi fi qulubil lazina kafaru ru'uba. Waɗannan da zan yi aiki kuma za ku yi aiki akan sha'anin shugaba. Saboda haka manzon Allah ba wasa ba ne. Manzon Allah aya ce babba wanda shi halarar tsarki ne. Baƙi ko dauɗa ko wani abu ɗan ƙanƙani baya shafan manzon Allah. Akwai wani hadisi mai ban mamaki da al'imamu Abu Dawuda ya kawo a hadisinsa na babin ciniki. Yace ranar da wata mata ta turo tana gayyatar cikamakin annabawa izo za ta shirya masa walima. Sahibin shari'atu ya zo, yana zuwa da sahabbai aka zauna, sai aka kawo a cikin abincin da ta tanada, sai aka kawo har da kwanan nama. Manzo Allah da ya ɗauka isa a bakinsa, naman nan sai ya ƙi shiga bakin manzon Allah. Shugaba i ƙoƙarin ici naman nan ba dama, sai ya ajiye ce wannan naman to akwai wani abu da ba na daidai ba a cikinsa, a kirawo matan nan. Aka kirawo matan nan, manzo Allah ya ce ki faɗi abu yadda tarihin naman nan ya zo gabana. Matan nan ta ce na tura kasuwa ne a je a siyo Dabba in yanka in maka hidima da ita. Da aka je sai aka samu babu. To makociyata suna kiwo, sai na ga na tura gidan. Da aka je sai aka tarar mai dabba baya nan mijinta. Sai ta ce ai ba komai a ɗauka in ya zo ta gaya mara. Sai ce don haka wannan zatin nawa ba zai karɓi wannan naman ba. To tun da haka yake a gurin Allah, to ya zama wajibi mu da muke sansa muke bin hanyarsa, to mu san wai a ina muke, mu so shi so na gaskiya, mu girmama shi girmamawa, mu so shi san da Allah ice a so shi. Shi ina cikin da'iratul idlaq, sayyidul wujud mutlaqi ne, Allah bai masa kaidi ba a cikin komai. Shi sa yake nuna mana su wane fa ne musu kaidi a wajen ilimi. Annabi Adamu wa allama Adam al-asma'a, kaidin annabi Adamu halaratul asma'i. Khadiru Allah ya ce wa i atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman, aka yi masa kaidi da wannan na kirar cewa ilmul firasa aka bashi. Annabi Sulaimanu aka yi kaidi akan iliminsa da cewa ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tsairi, zancen tsuntsu ya sani. Annabi Isa aka yi kaidin iliminsa da guda huɗu, wa yu'allimuhul kitaba wal hikimata wat taurata wal injil. Amma da izo kan wannan kasaitaccen annabi sai ya ce da shi wa allamaka ma lam takun ta'lamu. Wa allamaka, kaga ma ɗin nan billahi allazi da za a buɗe ma abin da yake cikin ta. Shi yasa i faɗa a hadisin Isra'i, ya ce da aka kai ni wani gado na zauna a ƙarshen sama, ya ce sai mushkilin hadisi ne, ya ce sai na ji Rabbul Izzati ya dafa kirjina, ya ce ina jin sanyin hannun Rabbul Izzati a jikin ƙirjin nawa ma, ya ce sai na ji na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Kuma wai dan a nuna ma abin Allah ya kai shi gaba da nan, sai kuma a rana ɗaya ma a hadisin Huzaifa ya ce da ya hau mumbari i dinga magana sai da i faɗi farkon motsi da ƙarshen motsi gaba ɗaya. To saboda haka ka zo Allah ya ce da kai zo kai wa wannan hidima, ya kake ganin za ka yi mara? Abin girmamawa ne, abin girmamawa ne. Mu so shi don zatin Allah, mu girmama shi, mu ba da amanar Allah a kansa, mu so shi so wanda babu shirka a cikinsa, mu so shi so na Allah. Isa masoyansa suna cewa Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Masnadi, Muhammadu shuguli fi hayati wa lagarwa, wa mahama qadal hadi fa inni musallimu fa qadin hawahu lastu. Saboda haka Allah ya ƙara annabi wasila da fadila. Alhaji Abubakar ɗan gaske, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya maimaita mana wannan taro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.